والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Bayan cece kuce da ya yawaita game da ɗaga ɗan kamfai da wasu mata masu ƙarancin daraja suka yi a faɗin jihar Kano da sunan siyasa, wanda malamai da yawa sun yi tsokaci a kai, al'ummomi da dama sun yi Allah wadai tare da nuna gajiyawar su waɗannan mata wajen yin amfani da asalin tarbiyyar da aka san al'ummar jihar Kano da ita, inda suka ɗauko wata tarbiyya ta irin miyagun ƙabilan nan da suke fitowa tsirara a titi domin yin zanga-zanga. Ba wai ɗabi'a ce ta musulmi ba, ba kuma ɗabi'a ce ta bahaushe ba, wata gurguwar aƙida ce, ko in ce ɗabi'a da al'ada wacce mata na maguzawa waɗanda ba su san addini ba suke aikata suka yi, inda aka ɗauko hotuna ɗan kamfai aka ainihin ya nuna a duniya. Wannan ya tashi hankalin mutane kamar da kuka sani. To daga bisani kuma ana ta jira dai a ji mai girma gwamnan Kano zai faɗa a kai. Yau ya yi jawabi, ya yi tsokaci akan wannan abu, inda nuna takaicinsa da nuna damuwarsa akan al'amarin, ya kuma tabbatar da cewa bai san wannan abu ya faru ba. Yana mai nuna jama'a cewa irin waɗannan abubuwa sukan faru, sai dai a bashi labari, saboda gudun wato ƙoƙarin kaucewa ɓacin rai, mai girma gwamna baya bibiyar social media. Wannan kalamai ne na lallashi ga al'ummar jihar Kano game da wannan abu na rashin kyauta da aka yi. To sai dai bayan nan kuma an ga a gaban mai girma gwamna ɗin ɗaukacin wato mata waɗanda suke ɗauke da Alƙur'ani a hannunsu, wanda hakan yake ba da alamu na cewa wato ana so a nuna cewa matan da suka yi wannan abu, ko dai matan jihar Kano, mutane ne masu tarbiyya, ba wai watsatsu ba ne, ko waɗanda suka yi wannan abu ba wai ainihin fitsararrun ba ne, kuskure aka samu da zamiya. Gashi har suna karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma an ga ita wacce ake cewa Tima Cool, wacce ita ce jagorar fitsara ɗin, tana rera karatun Qur'ani kamar da ku gani a farkon wannan bidiyon. Haka zalika an ji kuma daga baya ta fito tana neman yafiya tare da karanta wato istighfari, tana mai umarta mata su karanta domin tuba daga abin da suka aikata.
Ina neman ku nemi gafara gurin Allah da sayyidul istighfari. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allah ya muku albarka. Wannan mata, mai girma gwamna, mun gode maka, kuma sun tuba, insha Allah ba za su sake ba. Mace ce farkon komai a addinin musulunci, ita ta fara yi wa Annabi salati. Imamu Jazuli ya zo rijiya ta kafe, mace ce ta tofa yawu ta ce Allahumma salli ala man kana idza masha bil barri al akbar ta'allaqat rushi. Ina yi wa Annabi salati gurin da muna karatu. Ya mai girma gwamna, a bamu damar taron salati na mata zalla, mu ma mu cike wannan damdam da salatin Annabi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alayhi salam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alayhi salam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alayhi salam.
To masu kallo, Allah muku rahama. Hakikanin gaskiya abu ne da me zamu ce, wato abu ne mai kyau idan mutum ya yi abin da ba daidai ba, aka ankarar da shi akan rashin daidansa, ya dawo ya nuna ainihin wato cewa ya karɓi gyara. Duk da ta nuna taurin kai a wani bidiyo, ta ce yanzu suka fara, za su yi ta yi. To amma duk da haka mu lura da wannan al'amari akwai siyasa a ciki, saboda ita dai gwamnati, ko kuma in ce kowane ɗan siyasa, abin da yake lissafi yake hasashe shine ya za a yi ya ci zaɓe.
Gwamnatin jihar Kano ta fahimci cewa abin da waɗannan mata suka yi zai ba ta matsala, domin wannan ya saba tarbiyyar da aka san matan Kano a kai. Shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ko da a ce ɗan siyasa ne, bai yi kama da waɗanda irin tarbiyyar da yake da ita ko zai ba mabiyansa ba kenan, bai yi kama da haka ba. To dole gwamnatin jihar Kano za ta so ta wanke wannan abin kunya da aka liƙa mata. Babu hanyar da za ta iya wanke abin sama da ta dawo da su waɗannan mata su yi abin da ya dace. Da haka ta wannan fuskar za mu ce gwamnati ta yi nema kanta mafita mai kyau, domin ba don haka ba wannan kaɗai zai iya ba gwamnati tangarɗa a lokacin zaɓe. Haka zalika shi kansa mai girma gwamna ya fito ya yi bayanai na wato wanda kamar da muka faɗa waɗanda suke nuna rashin goyon bayan wannan al'amari. Bari mu ji wato bayanan mai girma gwamna a cikin wani takaitaccen bidiyo wanda muka samu a shafin Premier Radio Nigeria.
Kun ji abin da ya faru. Mu muna nan muna yi muna abubuwa. Aka sami yara 'yan mata ko? Aka ce sun je sun nuna menene menene. Gwamna bai san abin da ake ba. Saboda ɓacin ran irin waɗannan abubuwa, gwamna ma ya daina social media, ya gwammace a gaya masa. Ba mu ma san me ya faru ba. Amma dole mu yi Allah wadai da wannan saboda ba tarbiyyar mu bace. Kuma addinin musulunci bai koya ba. Amma kuna ji da aka yi magana ta zo cewa wai koya musu. To masu koya musu muna roƙon su don Allah dan Annabi su ji tsoron Allah su daina wannan. A bar Kano ta zauna lafiya. A bar al'ummar jihar Kano su ci gaba da farin ciki da ƙaunar juna da mutunta juna. A jiya da na sa sai jiya ni na sami labari. Aka turo min waya wani abu na ce wanda yake faruwa ne aka tsaya ga na ce duk inda yaran nan suke a je a nemo min su a jiya a daren jiya sai an nemo min su. Allah ya ƙara wa Malam Sheikh Tijjani ya ƙara rawi da dukkan malaman da lafiya. Yana cewa ga wasu mata can a taimaka musu. Gabata malam, waɗannan matan su ne wannan, shi yasa na kawo muku. Ina so duk su fito nan, duk sabbi ne, addu'a ce kawai suke yi yanzu. Ga su nan duk su fito nan. Duk nan ga su nan su ne. Ku zo nan. Abin da ya sa suka zo sun yi nadama kuma mun gargaɗe su. Kuma nan ban san mutum uku ba. Amma saboda su ma suna da wani kishi wanda wasu suke taɓa abin da suke so. Suka ce shi yasa su na ce to kan mu ƙara jin wani abu. Kuma ku dawo ku zama masu tarbiyya sun ku daga jaru da gaske. Muna fata za a sa musu albarka. Kuma abubuwan da suka yi suka nemi gafarar Ubangiji, ku sa su a addu'a Allah ya yafe musu abubuwan. To wannan addu'a da aka yi tana da nasaba da wannan abin da waɗannan yaran suke mazansu. Kuma sun yi alƙawari za su ci gaba da ba da gudunmawa wajen addinin musulunci, wajen yaɗa tarbiyyar al'umma. Muna roƙo iyayenmu malamai, ku gaya ma waɗancan masu zuga mutane, masu zuga 'ya'yan mutane, masu sa rashin tarbiyya a zukatan 'ya'yan mutane, su ji tsoron Allah su daina. Domin ba su daina ba, to da ka zagi uban wani, ina zagi naka uban. To muna roƙon ku, ku sa su a addu'a, ku sa ma addu'a, ku sa iyayen ma addu'a.
Cewa masu kallo, Allah muku rahama, bayan sauraron jawaban mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da waɗancan kalamai na su waɗannan 'yan zanga-zanga waɗanda suka yi wancan abu domin tarbar Matar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a ziyarar da ta yi Kano. Hakika kamar da muka faɗa, an yi abu mai kyau daga baya. An yi abu mai kyau, sai dai ba cinya ba ƙafar baya. Kamar da muka ce, akwai manufa ta siyasa a cikin abin da suka yi a yanzu. To kullum kuma mu muna murna a ce a siyasance wani ya daga cikin nagartar jihar Kano, wato a siyasance dole addini yana da tasiri ta yanda wato za a yi wani abu da ya ci karo da addini, dole 'yan siyasa za su zo su ainihin gyara wannan abu. Me yasa na ce ba cinya ba kafar baya? Wajibi ne gwamnati ta tsaya ta tsaftace duk irin waɗannan abubuwan daga cikin siyasa, saboda yanzu kusan Kano ita ce jihar da ta koyar da wani salo na wato character assassination ta hanyar a ɗauki kwangila. Ba ina nufin gwamnatin Abba ba, ina nufin jihar Kano, siyasar Kano ta zo da wannan. Kusan sai a ɗauki wani ɗan siyasa, wani ɗan jagale siyasa, shiga gidajen rediyo ya zazzagi wanda yake ɗan jam'iyyar adawa ne, ya rushe alkhairansa. Shi ma wancan sai ya ɗauki hayar wani, sai zo ya zazzaga ya abubuwa. Wannan ya fafantsama a jihohin Najeriya gaba ɗaya. Ba mu ce su ma ba sa yi ba, amma dai daga jihar Kano ne abin ya muni har ya zo yanda yake a haka. Da haka yana da kyau gwamnati ta yi ƙoƙari ta tsaftace siyasar Kano daga irin waɗannan abubuwa, saboda magana ta gaskiya zai iya haifar da harzuƙa, zai iya haifar da fushi. Wannan abin da aka gani na ɗaga ɗan kamfai sakamako ne da irin waɗancan kalamai waɗanda suka haifar da matan da suka fasata suka yi wannan abin da wata manufa ta siyasa. Daga dai ɗaga zane ana cewa falle ɗaya, su kuma sai suka ɗauko wannan ɗan kamfai, wanda abin da su kuma na fahimta suke nufi da ɗan kamfai, suna nufin wato APC. Ni abin da na fahimta kenan, gwamnatin Tinubu da gwamnatin Abba sun zama ɗuwawu, dole a zauna da su, saboda shi da ɗan kamfai ɗin nan mahallinsa kenan. Ala halin kamar suna nuna yadda mata duk inda suke suna sanye da wannan abin, to dole sai an zauna da su. Ina kyautata zato wannan shine manufar da ta sa suka fito suka yi wannan abu. To amma kuma ya harzuka mutane. Irin waɗannan abubuwan za su iya haifar da rikicin siyasa mafi muni, wanda abin zai iya ƙazanta ta kai ga ta'iwa a zo ana kashe-kashe ko ana ƙone-ƙone. Taka sai gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace wajen nesanta siyasa da waɗannan abubuwa. Daga cikin abin da ya sa muka ce ba cinya ba ƙafa ba, idan an tsaftace daga wannan, sai a dawo kuma 'yan jagaliyar siyasa waɗanda za su iya farmawa, me yake cewa, za su farwa wanda ya saba musu, wanda yake baya yin gwamnatin da suke marawa baya. Za su iya ɗaukar wuƙa su daɓa masa, su ɗau ɗan buga su daɓa masa, a je zaɓe su fasa mutane, su sace akwatin zaɓe, su fito dole a bi ko a mutu ko a rai, su sha ƙwaya, su sha ganye, tunaninsu ya birkice, su zo suna aikata abin da suka ga dama. Wannan ma na cikin abin da ya kamata a ce gwamnati ta dawo cikin hayyacinta, ta tsaftace domin a zauna lafiya, musamman a wannan zaɓen na shekara ta 2027 wanda yake cike da rikici. Kuma dama wannan matsala ta shigo da fitsararru a cikin siyasa ba shine asalin siyasar ba. Siyasa ba ta da asali. Siyasa ana neman tsarkakan mutane ne su ainihin su yi ta, don magana ce ta wakiltar al'umma. Ba wanda ya cancanci wakilci al'umma sai mai tsarki. Me yasa America duk lalacewar su kuke ganin mutum yana da bad record game da mu'amalolinsa da suka gabata, a ce an samu manemin mata ne ko wasu ɗabi'u miyagu irin waɗannan, sai ka ji an ce wannan zai hana shi takara? Saboda ai ka'idar siyasa, tsarkakakke mutum wanda ba shi da mugun, me zan ce, ba shi da mugun tarihi, bayansa mai kyau ce, to wannan shi ake sa rai ya zo ya mulki al'umma. To amma sai aka juya abin, so ake a mayar da siyasa 'yan iska su za su yi ta. Sai ya zamana cewa hatta waɗanda za su ce ku yi tan, ku yi wanan mutumin kirki ne, yau mutanen kirki so ake a ce kar su faɗa su ce ku yi wane wane mutumin kirki ne, a sai dai mutanen banza su zama. Sai zamanto mutanen banza su ne shaidu akan cewa wane ya cancanta ya zama shugaba ko bai cancanta ba. Amma idan mutumin kirki ya fito, malami ne ko makamancin haka, sai a ce rufe baki. Yan jagaliyar siyasa daga cikin fitsararru maza da mata wai su ne za su iya tallata wani ɗan siyasa, su wayar da kan mutane cewa a zaɓe shi, ko ba ta hanyar lallashi ko faɗin alkhairi ba, ta hanyar cin mutuncin wanda ya saba musu da zage-zage da ɗaga makami. Gaskiya wannan ba siyasa ba ne, dabbanci ne. Yana da matuƙar kyau gwamnati ta waiwayi irin waɗannan abubuwan ta yi maganin su domin wato al'umma ta sami shugabanci na gari. In ba a tsaftace siyasa daga waɗannan abubuwan ba, to fa gaskiya Allah kaɗai san me zai faru a nan gaba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ainihin kiyaye sake faruwa wannan abu, isa a yi zaɓe na shekara ta 2027 lafiya, ya sa a gama lafiya, zaɓa mana shugabanni na gari. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.